ahzaban, ya rushe rundunan yaƙi, bi ramyati kafihi, da jifan sa da yayi da cikin tafin ƙasa na tsakuwa ya watsa. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Shi yake kawo mana kissan nan. Duka suka rushe fa haddama, suka rushe suka mutu gaba ɗaya. Kai fa ya ajaban, shehu ya ce kai mamaki, kai mamaki, min ramhi, daga jifan nan na ma'aiki, hina haddaman, yayin da ya rusa rundunan yaƙi gaba ɗaya suka mutu. Jifan ƙasa ɗaya, a nan aka samo nukiliya. A nan bature ya tafakkurin nukiliya ne je hotel zai tada gari. Eh, hadallahu akwaman, Allahu Allah hada ya shirtar da akwaman, wasu mutane, binuri khawariqin, ta sanadiyar mu'jiza. Ko wanda mu'jiza manzo Allah ya musu, sai suka sallama, suka tabbatar da wannan mutum irinsu ba zai wannan ba, wannan sai dai ya zama ɗan saƙon Allah, wannan sai dai ya zama mabibici a cikinsu, sai suka sallama. Wa bis sayfi hadil badari, da kuma a yaƙin kuma, wato wa bis sayfi, da kuma takobi ne, ya hadil badr man kana ajraman, a yaƙin Badar ya shiryatar da wasu wanda suka kasance masu tsaurin kai. Eh, ba za mu kama suna ba, sahabbai ne. Eh, yufidu uluman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yufidu uluman, yana amfanar da da'iman, yufidu, yana amfanar da ilimai, ulumai, duk wani ilimi, duk wani fannin ilimi da ake cin amfanin shi a duniya, wallahi manzon Allah ne ya fitar da wannan fannin. Akwai ilimi na sanin unsuri ko asalin abu, har aka gano gaba ɗaya halittar Allah ya yi su ne a na tahamu ko na hamatu, duka ana amfani da su, nari, turabi, hawa'i, ma'i. Allah ya tashi halittu ne daga wuta, wasu halittun ta wuta, wasu ta ruwa, wasu ta iska, wasu ta ƙasa. An gane ko? Na ɗan birkita abu. Wasu ta wuta, wasu ta ƙasa, wasu ta iska, wasu ta ruwa. Duk halittan da ka gani asalin shi na koma zuwa ga wannan, in banda manzon Allah, shi kuma asalin shi haske ne, sallallahu alaihi wa sallama. To saboda haka muna karatu ne lafiya lau kasu yawa, shikenan yawa. To wata rana Sayyidina Ali ya zo ya kwanta a ƙasa. Manzala ce: "Kum ya abat turab, tashi ya ma'abocin kwanciya a ƙasa, kum ya abat turab." Kaga wannan abat turab gida kuma manzala ya saki ilimin unsuri. Ali asalin shi daga ƙasa ne. Shi sunansa Aliyu, in ka narke shi ka raba shi yadda suke rabawa hudun nan, nari, turabi, hawa'i, ma'i, za ga ya ƙare a turabi ne. To unsurin sunan Aliyu daga ƙasa ne. An gane ko? To haka haka manzo Allah shi kuma Muhammadu, in ka narke shi kuma za ga ma'i ne. Shi yasa wanda ya masu tambaya, ko daga ina ku, sai ce na hannu min alma, daga ruwa muke mu. Sai aka bakatan da shi, sai ɗauka mutanen Yaman ne, shi bai gane inda karatun ne. To haka manzala ke raba ilimi. Haka za ga ya zama kwamandan yaƙi kuma, ko yana shishirya sahabbai. Wani lokaci shi komanda ne da sanda a hannunsa, yana jawo ya tura wannan koma baya, kai dawo gaba. Kaga a lokacin kuma shi komanda ne. Wata rana sai ga kuma alƙali ne. Eh, alƙali ne kuma. A zo a kawo ƙara, ce ba ya ta kawo ƙaran mijinta, sai ki kira mijin. Ya kawo ƙaran babansa, je ka kira baban. Ya kawo ƙaran makwabcinsa, je ka kira makwabcin. To kai me ya faru? Kai me ya faru? Kai ke da gaskiya, kai ba kai da gaskiya. Wasu rana sai gan shi alƙali, wata kuma sai ga ya zama loya, wata kuma sai kuma ya zama kuma shugaban sports na koya training, shi da Aisha ko daga sallallahu alaihi wasallam. Haka za ka gani yana raba aiki kawai. Ba wani abu da ya zama a duniyan nan yana amfanar ɗan adam. Ɗan adam in dai yana amfanar da ɗan adam, manzo Allah ya ba da digon bai. Kana bin rayuwar manzo za ga ashe ya saki wannan abin ya wuce, sallallahu alaihi wa sallam. Ka yufidu uluman fa'idatin, eh, masu kwaranya wa magnama da ni'imomi, yubidu juyushan, kuma yana rushe rundunar mayaka liddalali na bata a ramraman masu yawa. Fa amma hudahul arda, shiryan manzon Allah ta gamar da gabashin duniya da yammacinta da kudancinta da arewacinta, shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa amma hudahul arda karhan wada'atan, wasu karhan aka yi masu, ƙarfi aka sa suka bi, wada'atan, wasu kuma irin sai na Abubakar su sun sallama ne tun da wuri su, no problem. Fa urbun.